Kuɗin haya a Abuja ya zama wani sabon ƙalubale ga dubban mazauna birnin tarayyar Najeriya. A yankuna irin su Wuse, Gwarinpa, Life Camp, Wuye, Jabi, Asokoro, Maitama, Airport Road da dai sauransu. Masu haya na bayyana yadda kuɗaɗen gidaje ke yin tashin goron zabi cikin 'yan shekarun nan. A gefe guda kuma, masu harkar gidaje na danganta lamarin da tsadar gine-gine da ƙaruwar buƙatar gidaje. Wasu mazauna birnin sun ce suna kashe kaso mai yawa na albashinsu wajen biyan kuɗin haya, lamarin da ke tilasta musu rage wasu muhimman buƙatun yau da kullum. Ko yaya mazauna babban birnin tarayyar Abuja suke ji da wannan batu na tsadar kuɗin haya?
Ina biyan one bedroom, gaskiya da ina biyan bai fi 700 zuwa 800 ba.
Yanzu fa?
A yanzu abin da nake biya, ina biyan ya kai naira miliyan 2,500,000. Ina zama ne a Wuse. Ina so gwamnati ta sa himma da kuma a yi ƙoƙari wajen saisaita kuɗin haya.
Ko wurin sana'a, shago haka, ko ɗan ƙarami inda za a ɗan keɓe ma saman titi da ake haya da don dai a taimaka ma juna. Yanzu gaskiya sai ka shirya. Don in kana shiga jama'a kuma kana kasuwancin saye da sayarwa, za ka cimma mutanen da za a gan suna abin da ake ce ma complaining da yawa saboda prices ɗin.
Sai dai masu harkar gidaje da aka fi sani da agent sun ce ƙarancin sabbin gidaje, tsadar mai, haɗi da rashin tsaro na daga cikin manyan dalilan da ke haifar da tsadar kuɗin haya a Abuja.
Tsadar kuɗin haya ta ta'allaka kan sabida ba a gina gidaje sababbi, tsofaffin gidajen da suke cikin Abuja su ne suke ƙara tsadan gida. Kuma mutane ba sa son komawa bayan gari saboda rashin tsaro. Mutum in ya koma bayan gari, ga rashin tsaro, ga tsadan mai. Kuma in ka dawo cikin gari, ga tsadan gida. Kin gane? To shine babban damuwan da yasa gidaje suke yin tsada, kuma ba a gina wasu sababbi, filaye sun ƙare a cikin Abuja. Cikin ƙwaryan Abuja sai bayan gari ne ake samun filaye a saya a gina, nan ne za a samu sauƙin haya. To amma abin da ya ta mini cikin gari, duk gidan da ka sani an gina shi lokacin Obasanjo zuwa yanzu, ko a yi renovation a ƙara mishi kuɗi, room and parlour ne ya dawo miliyan 3.5 ko miliyan 3.800. In two bedroom ne ana ba da shi da miliyan 2.5 ya dawo miliyan 5.
Alhaji Haladu Abdulsalam Garo mai gida ne wanda aka fi sani da landlord ya bayyana cewa gyare-gyaren da ake yi kafin ba da haya da kuma kuɗin sallama da ake baiwa dillalai na daga cikin kaso mai tsoka da ke sa gidajen hayar ke yin tsada.
Duk mutumin da zai kama gida yana da buƙata ya zo ya same shi a gyare, ko ina neat, ba tare da wani ƙazanta ko kuma wani wuri da ya lalace ba. To wannan gyaran da zaka yi yakan ɗauki kuɗaɗe masu yawa. So dalili da yake kawo wani lokacin a ɗan ƙara wasu kuɗaɗe akan abin da ake bada gidaje a baya kenan. Da kuma yanayi na dole in ka bada gida, ba zai yiwu a ce tsakanin kai da mai karɓa kawai bane. Dole sai ka samu agent wanda su ma zaka sallame su a cikin wannan, kuma abin da ka karɓa dole zaka cire wani abu ka ba su.
Masana harkokin gidaje kuwa na ganin akwai buƙatar gwamnati ta ƙara samar da gidaje masu arha tare da samar da manufofi da za su kare masu haya daga ƙarin kuɗaɗe ba tare da ƙa'ida ba. TPL Abubakar Sadiq Ahmad, masanin harkokin gidaje, ya yi ƙarin haske akan batun.
Bayyanannun hujjojin abin da ke haddasar da tsadar gidajen haya sun haɗu da abin da ke tattare da wato infrastructure, samar da hanyoyi zuwa filayen da aka bayar, sa'annan kuma da ba da wato gudanar da drainages, wato magudanar ruwa da sauransu. Su wa'annan abubuwar abu ne wanda mafi yawan lokuta za ka ga wadda suke ginin gidaje su suke bayarwa, so in suka yi sai zama sun haɗa tsadar duka a cikin gidan haya. Kafin yanzu na akwai wani yunkurin da aka yi da farko a tun lokacin Malam Nasiru El-Rufai a tsarin Abuja, an ka kawo wani abu da ake cewa mass housing, wato gidaje wadda fili ne wadda gwamnati ke bayar da niyyar a samar da gidajen da zai wanzu ma talakawa, amma saɓanin yanayin abin da aka haifar da shi game da haka, ba hakan ke faruwa yanzu ba.
Yayin da matsalar tsadar kuɗin haya ke ci gaba da jefa mazauna Abuja cikin damuwa, ana sa ran matakan da gwamnati da masu ruwa da tsaki za su ɗauka zai taimaka wajen sauƙaƙa wa talakawa samun matsuguni mai arha. Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.